Iran ta sha ruwan bama-bamai da missile daga Amurka ba shirin masaki. Akwai birnin ma da aka daina zama kawai saboda ruwan wuta da Amurka take a Iran. Kai, akwai lokacin da suka je fa za su kai hari a Iran fa. Guguwa ta zo, jiragen iska ta turnike sararin sama, suka ringa karo jiragen suna bombing. Allah ya wa Iran yaƙi. Amurka suka kawo soja 350,000. Sannan suka ce Saudiya za ta biya allowance ɗin soja kullum, kowane soja dala 2,000.
Kullum.
Kullum dala 2,000. Sannan suka ce su sojojinsu ba sa zama su yaƙi haka, sai an ba su mata, sai an ba su giya. Saudiya ta ba da kuɗi, a Jordan aka ƙera giya kwalba miliyan 2, aka sa wata ta yi sanyi, aka kawo sojin Amurka. Hosni Mubarak na Egypt ya kawo matan Egypt, 'yan mata 15,000, aka miƙa sojojin Amurka. A layin Shi'a suka karɓi mulki, shi Ayatollah Khomeini kenan. Ka san shi yana yin layin Shi'a, ya yi karatu a wani gari Arak da Qom, garin duk da wanda yake so, duk abin da kake so ka zama, in baka je nan garin Qom da Arak ka yi karatu ba, to kai baka cika dan Shi'a ba. To anan yayi karatu shi. Ka gane ko? I zama Shi'i cleric, ma'ana malamin Shi'a. Ka gane? Ya kuma karanci philosophy. Ka gane ko? Na addini da siyasa. Saboda haka ya fito ya juyin juya hali, Allah ya bai sa'a, suka kafa Islamic Republic of Iran. Suna kafa Islamic Republic of Iran, to bala'i ya zo. America ta ce kai, Ingila ba su yadda ba.
Sun yi
Ba su yadda ba. Sai suka je suka yi amfani da Saddam Hussein. Dama su suka dora shi a mulki Saddam ɗin, a wata party, Ba'ath Party. Suka ɗora Saddam mulki. Ita Ingila da Amurka suka ɗora Saddam. So da haka suka je suka ce da Saddam ga abin da yake faruwa, wannan aƙidar ta Islamic Revolution za ta mamaye ƙasashen Larabawa, duk Larabawa su yi wannan revolution ɗin, mu ko ba mu samu madafan iko a Gabas ta Tsakiya ban aka yi wannan. So da haka muna so kai mana maganin sa. Suka yi deal da Saddam. Saddam ya afkawa Iran da yaƙi akan matsalar boda kawai tsawon shekara 8, daga 1980, ka gane ko? Sai da aka je 1988.
Ana gwamza.
Saddam sai da ya ragargaza Iran. Akwai makaman da Faransa da Ingila suka ringa bashi, ba su taɓa amfani da su ba. Ijefa Iran. Ya raga-raga da su. Kai, sai da Ayatollah Khomeini ya sa kuka, yace wannan yaƙin ba da Saddam muke yi ba. Da Turan yamma muke. Mu je mu roki Allah mafita. Masu azumi, masu sallah, masu karatun Qur'ani. Ku je ku nemi taimakon Allah. Wannan ba da shi muke faɗa ba. Kuma Allah ya yarda sai ya juya kansu, sai sun ɓata tare da shi. In Allah da sakamako sai ya koma kansa da kansu da shi. Ayatollah Khomeini abin da ya faɗa kenan.
Kuma abin ya tabbata.
Eh, abin ya tabbata. Saddam ya ragargaza su 1988. Sannan bayan Saddam ya ragargaza su 1988 ɗin, da a wannan shekarar 88 ɗin kuma akwai wani jirgin Iran da ya tafi na fasinja da mutum 290 a ciki. Akwai wani American Naval Cruiser Vincennes isa missile harbe wannan jirgin. Ya kashe mutum 290, duk 'yan Iran. Ba wanda irai. Sai ya ce wai kuskure ne. Ka sa suke yi. Idan sun yi wannan sai su ce wai kuskure ne. Mutum 290 ba wanda irai. Sannan bayan haka Iran ta sha ruwan bama-bamai da missile daga Amurka ba shirin masaki. Akwai birnin ma da aka daina zama kawai saboda ruwan wuta da Amurka take a Iran. Kai, akwai lokacin da suka je fa za su kai hari a Iran fa. Guguwa ta zo, jiragen iska ta turnike sararin sama, suka ringa karo jiragen suna bombing. Allah ya wa Iran yaƙin. Wallahi malam.
Wato Iran ta daɗe tana tsallake rijiya da baya.
Kuma suka samu su takunkumi, a sun fi shekara tsawon shekara 45 a cikin takunkumi Iran. Takunkumi da tattalin arziki.
Saddam Hussein yadda ya yaƙe su.
Na'am.
Shi ma daga baya.
Eh, to ai kaga Khomeini ya masa addu'a kuma ta kama shi. Daga baya sai aka samu saɓani.
Da shi da Amerika.
Da shi da Amurka. Suka ce masa, kayi shekara 8 kana yaƙar Iran. Lokacin da kake yaƙar Iran, kana da wani waje na manka a Rumaila a cikin boda da Kuwait. Kuwait ta satan maka mai na tsawon shekara 8 daga Rumaila wanda ya kai darajar dala biliyan 12. Ka je ka ce gwamnatin Kuwait ta biya ka kuɗinka. So a lokacin suna neman yadda za su shigo ƙasa mai tsarki ne ai. Dalili suke nema. Saddam ya je ce da sarkin Kuwait, kun ɗeba min mai a Rumaila wanda ya kai dala biliyan 12. Sai kun biya ni kuɗi na. Suka zagaya suka ce wa sarkin Kuwait kakka biya. Sarkin Kuwait ya ce ba zai biya ba. Aka ta Takaddama da Saddam. Daga ƙarshe Saddam ice zai mamaye su. Amurka ta ce kana da dama ka karɓa haƙƙinka. Sai mamaye su. Kana fitowa ƙofar gida a Kuwaiti za ka ga sojoji uku huɗu a ƙofar gidanka, kowane ƙofar gida. Haka ya mamaye Kuwait.
Saboda ƙarfin soja da
Eh, to Amurka sun samu abin da suke so, sai suka ce da Kuwait da Saudiya su roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya, Amerika ta zo ta kori Saddam a ba su tsaro. In ba haka ba, yadda ya mamaye Kuwait zai mamaye Saudiya. Suka tsorata Larabawan Saudiya.
An ga yadda yawa Iran. Ya raga-raga da Iran.
Eh, suka tsorata Larabawan Saudiya. Tunda ya mamaye Kuwait, to zai mamaye Saudiya ma nan gaba. Saudiya ta ce ta ɗau nauyi, ta yadda. Ka san abin da aka yi? Amurka suka kawo soja 350,000. Sannan suka ce Saudiya za ta biya allowance ɗin soja kullum, kowane soja dala 2,000.
Kullum.
Kullum dala 2,000. Idan kai dala 2,000 sau 350,000 sau 42, nawa zai baka? Sannan suka ce su sojojinsu ba sa zama su yaƙi haka, sai an ba su mata, sai an ba su giya. Saudiya ta ba da kuɗi, a Jordan aka ƙera giya kwalba miliyan 2, aka sa wata ta yi sanyi, aka kawo sojin Amurka. Hosni Mubarak na Egypt ya kawo matan Egypt, 'yan mata 15,000, aka miƙa sojojin Amurka. Su sha giya, su lalata, kuma su hau jirgi su je su zuba bama-bamai a Iraƙi, su kashe musulmi, kuma a biya su.
Kuma su
Duk bom ɗaya, duk attack ɗaya, kowanne da kuɗinsa. Bayan fa wancan dala 2,000 kullum da za a ba kowane soja. Sai da tattalin arzikin Saudiya ya girgiza da aka gama yaƙin tekun Fasha da Saddam Hussein da America.
Saddam ɗin dai da yawancin aikin a Iran.
Kuma America, ka gane, ba ita kaɗai ta yaƙin ba. Ta gayyaci ƙasashe 31 da ita 32 kenan suka afka Saddam. Ai ta America ba ta yaƙi ta kaɗai. Tunda ta yi da Vietnam ta sha wahala. Ka gane, a 1960 aka kashe mata soja 58,000. Ai ta daina yaƙi ta kaɗai, sai ta janyo ƙawayenta. Ka gane ko, su haɗa kai a yaƙe ka. Su 32 suka yaƙi Saddam Hussein. Amma duk da haka ba su karya shi ba sai bayan shekara 8. Suka karya shi, ka gane, suka shiga Iraƙi, suka yi lugudan wuta da F-35, in zuba wutar da a yaƙin duniya na biyu ma ba a zuba ta ba. A Bagadaza, akan musulmi. Akan musulmi. Suka kama shi, ka gane ko, suka rataye shi. Ai wani abu ne idan laifi yayi a bar hukumar musulmi ta mahukunci. Dan uwanmu ne. Dan uwanmu ne. Wala shazali ban iya cin abincin sallah ba.
Wato sun yi aiki da shi Wannan
Saboda baƙin ciki. Ko me yayi, mu ai dan uwanmu ne musulmi. Ai mu haɗin kan musulmi muke so. Ko dan wace ƙungiya ne, ai namu ne. Ko mai kuskuren da yayi, ai namu ne. Dan me arna za su yi masa wulaƙanci? Wallahi haka aka yi wa Saddam Hussein. Suka ga bayan Saddam Hussein. Suka lalata Iraƙi, suka ɗebe littattafai tun na zamanin Annabi Ibrahim da ake kira tablets, suka ɗebe miliyan 2. Wataƙila ma iya samun rubutun Annabi Ibrahim a ciki. Saboda ka san duk annaba suna rubutu, Annabi Muhammadu ne baya rubutu. Duk annaba suna rubutu, banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi nabiyul ummiya, annabiyul ummi ne, ka gane ko, baya yin rubutu. A Hudaybiya ma an ce a goge Muhammadu Rasulullah, ya ce ina ne aka rubuta Muhammadu? Ba iya karanta Muhammadu, ba iya rubuta Muhammadu. Ba wai gazawa ba ne, mu'jiza ce. Saboda Allah ya faɗa, da ya iya rubutu, ka gane ko, da ya iya rubutu, da shi kenan sai a ce shi ya rubuta Qur'ani. Wa ma kunta tatlu min qabil min alkitabi wala tahuduhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Da ka iya rubutu, da sun samu hujja yan adawa. To saboda haka annabi baya rubutu. To sun kwashe littattafai, tablets kenan, tablets ake ce musu, na cuneiform, yaren a irin yanayin rubutun a Sumeria, Iraƙi ta da kenan, guda miliyan 2. Sannan sun rusa wato gidajen tarihi, sannan sun rusa bishiyoyi guda miliyan 7, bishiyoyin dabino. Suka yi barnarsu a Iraƙi, suka tafi su. Har yanzu Iraƙi ga ta nan ne kawai, an gama da ita, an gama da ita.